رحمه الله: المعاصي تجرئ على الإنسان شياطينه وأعداءه. ومن عقوباتها أنها تجرئ على العبد ما لم يكن يجترئ عليه من أصناف المخلوقات، فتجترئ عليه الشياطين بالأذى والإغواء والوسوسة والتخويف والتحذير وإنسائه ما به مصلحته في ذكره ومضرته في نسيانه، فتجترئ عليه الشياطين حتى تؤزه في معصية الله عز. وتجترئ عليه شياطين الإنس بما تقدر عليه من الأذى في غيبته وحضوره، ويجترئ عليه أهله وخدمه وأولاده وجيرانه حتى الحيوان البهيم. قال بعض السلف: إني الله فأعرف ذلك في خلق امرأتي ودابتي. وكذلك يجترئ عليه أولياء الأمر بالعقوبة التي إن عدلوا فيها أقاموا عليه حدود الله، وتجترئ عليه نفسه فتتأسد عليه وتستصعب عليه، فلو أرادها لخير لم تطاوعه ولم تنقد له، وتسوقه إلى ما فيه هلاكه شاء أم أبى. وذلك لأن الطاعة حصن الرب تبارك وتعالى الذي من دخله كان من الآمنين، فإذا فارق الحصن اجترأ عليه قطاع الطريق وغيرهم، وعلى حسب اجترائه على معاصي الله يكون اجتراء هذه الآفات والنفوس عليه، وليس له شيء يرد عنه. فإن ذكر الله وطاعته والصدقة وإرشاد الجاهل والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وقاية ترد عن العبد بمنزلة القوة التي ترد المرض وتقاومه، فإذا سقطت القوة غلب وارد المرض فكان الهلاك، فلا بد للعبد من شيء يرد عنه، فإن موجب السيئات والحسنات تتدافع ويكون الحكم للغالب كما تقدم، وكلما قوي جانب الحسنات كان الرد أقوى كما تقدم، فإن الله يدافع عن الذين آمنوا، والإيمان قول وعمل، فبحسب قوة الإيمان يكون الدفع، والله المستعان.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin GRA a nan cikin garin Katsina, a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, yau 12 ga watan Safar, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma ya zo daidai da 24 ga watan 11 miladiya ta 2015, a wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Adda'u wad-Dawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala 'an ad-dawa'i shafi, na al-Imam Shamsuddin Abi Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziya. Wannan shi ne darasinmu na 73 a jerin gwanan majalisanmu, kuma wannan shi ne na 249, wanda malam yana mana bayani a cikin nau'uka na uquba da Allah ta'ala yake jarrabar masu saɓansa da shi da su idan ba su tuba ba. Ibn al-Qayyim yana gaya mana irin abubuwan da suke biyo bayan saɓan Allah idan bawa bai tuba ba, ko kuma al'ummar da take yi wa Allah saɓo bata tuba ba. Wanda ita ce uquba ta 43. Malam ya ce wa min uqubatiha annaha tujarri'u 'ala al-'abdi ma lam yakun yajtari'u 'alayhi man lam yakun yajtari'u 'alayhi min asnaf al-makhluqat. Wato yana daga cikin uqubar laifuffuka, laifuffukan nan suna ba ma wasu dama Waɗanda ba za su ba ma wasu dama akan bawa waɗanda ba su da wata dama a kansa ba don wannan laifuffukan ba. Za su ba su wata fawa, wata ƙaƙƙarfar dama ta yadda za su cutar da shi ko zai cutu da su. Fayyashtari wa alaihi shayatinu bil adha, shaidanu su samu iko a kansa ta hanyar cutar da shi, wal ighwa, da batar da shi, wal waswasa, da jefa masa waswasi, wat takhwif, da tsoratar da shi, wat tahzin, da bata masa rai, wa insa'ihi ma maslahatuhu fi dhikrihi, da mantar da shi abin da maslaharsa take a cikin tuna shi, wa madarratuhu fi nisyanihi, wanda mantuwarsa wato take cutar da shi. Fatajtari'u alaihi shayatinu hatta ta'uzzahu ila ma'siyati llahi azzan, shaydanu su samu iko, cikakken iko a kansa, har su riƙa ingiza shi zuwa ga saban Allah matuƙar ingizawa. Abinda malam yake gaya mana shine yawan saban Allah ba tare da ana tuba ba. Idan bawa ya kasance mai saban Allah ne ba tare da tuba zuwa ga Allah ba, wannan yana sa Ubangiji ta'ala ya ƙyale shi da waɗanda za su yi ta cutar da shi, su yi ta cutar da shi, ya yi ta ganin abubuwa na ɓacin rai, shaidanu su samu iko a kansa, waɗanda daman manyan maƙiyansa ne, suna kuma tunanin yadda za su ɓatar da shi. Saboda haka su samu dama ta hanyar yadda za su cutar da shi, domin ya yi abin da ya nisanci Allah ta'ala, Allah ta'ala ya nisance shi, ya yi abin da ya fusata Ubangiji ta'ala, Allah ta'ala ya fushi da shi, ya yi abin da zai rasa taimakon Allah da tallafinsa da agajinsa. Saboda haka Ubangiji ta'ala sai ya ƙyale shi da shaidanu, wanda kuma burin shaidan shine ya ga ya cutar da bawa, ya batar da shi. Qala rabbi bima aghwaytani, qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Daman alwashin da ya ci kenan, ya ce ya Ubangiji, a dalilin batar da ni da kai sai na ƙawata musu rayuwar duniya, sannan kuma sai na batar da su gaba ɗaya. Shedan ba zai samu wannan dama ba akan bawa sai lokacin da bawa ya bar ubangijinsa, sai lokacin da bawa ya kama tafarkin shedan ta hanyar saban Allah. To a daidai lokacin shedan sai ya samu wannan cikakkiyar damar da ya alkawarin cewa sai ya batar da mutum, ya sa masa wasuwasi, don daman shine yana daga cikin manya-manyan makamansa da yake amfani da su wajen halakar da bayan Allah, da su ya da wannan makami ya amfani wajen fito da Annabi Adam alayhi salam daga aljanna ta hanyar yi masa waswasi ya ci abin da Allah ta'ala ya haramta masa ci na itaciya. To zai ci gaba da yin wannan waswasi ga dukkan wani wanda ya ga ƙofar wato amincewa daga ɓangarensa, allazi waswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nas. Saboda haka ya samu damar yi masa waswasi, ya riƙa saƙa masa sharri, ya riƙa saƙa masa saɓan Allah, ya riƙa saƙa masa hanyar kaucewa hanyar Allah. Wat takhwif, ya riƙa jefa shi cikin tsoro, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Ce ba wani abu ba ne illa shaydan ne yake tsoratar da ku, yukhawwifukum awliya'ahu, yukhawwifukum awliya'ahu, yake tsoratar da ku wato masoyansa. Da haka kar ku ji tsoron su, ku ji tsorona. Har kullun shaydan yana tunanin yadda zai jefa wa bawa tsoro da fargaba a cikin zuciyarsa, saboda haka ya riƙa rayuwa ba tare da nutsuwar zuciya ba. Babu yadda za a yi bawa kuma ya samu nutsuwar zuciya sai ya kasance tare da Allah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Sai ana ambatan Allah, ana yi wa Allah biyayya da da'a, to anan ne ake samun nutsuwa. Da zarar bawa ya rabu da biyar Allah ta'ala, to zuciyarsa za ta zama wani dandali ne da shaidan zai riƙa sheke aya, zai kuma riƙa jefa masa tsoro. Don haka dukkan wani lamarinsa a cikin tsoro da fargaba zai riƙa yin sa. Wata hazini, ya riƙa sa masa, ya riƙa sa masa wato bakin ciki da damuwa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce innama najwa min ash-shaytan Liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi idhnillah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Saboda haka shaidan yana daga cikin bukatarsa da burinsa har kullun ya jefa wa bawa bakin ciki da damuwa a cikin zuciyarsa. Wa insa'ihi ma maslahatuhu fi dhikrihi wa madarratuhu fi nisyanihi, ya riƙa mantar da shi abin da maslaharsa shine ya tuna shi, cutarwarsa shine ya manta shi, sai shaidan ya riƙa sa masa mantuwar wannan abin. Saboda haka har kullun idan aikin alkhairi ne to zai riƙa mantar da shi shi, kamar yadda a kissar Annabi Musa Yusha alaihi salam yake cewa wa ma ansanihu illa shaitan fa ansahu shaitanu dhikra rabbih, a kissar Annabi Yusuf alaihi salam. Saboda haka harkar shi aikin shaidan ne ya riƙa mantar da bawa ambatan Allah ko ya riƙa mantar da shi abin da yake aikin alkhairi ne. To shaidan yana samun wannan dama, kuma damar ta zama mai ƙarfi yayin da bawa ya kasance mai saban Allah ne ba tare da yana tuba ba. Malam ya ce fatashtari wa alaihi shayatinu hatta ta'uzzahu ila ma'siyati Allah azzan. Shaydanu su samu cikakkiyar dama a kansa, samu cikakken ikon cutar da shi har ya zama da suna ingiza shi zuwa ga saban Allah, ingizawa ba kankanuwa ba, su riƙa matuƙar ingiza shi zuwa ga saban Allah. Kamar yadda Allah ya ce alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirin ta'uzzuhum azza, baka ga yadda muka sako shaydanu ga kafirai ba suna ingiza su ingizawa. Saboda haka kullun za su riƙa kwadaitar da su aikin saban Allah, za su riƙa tsoratar da su aikin alkhairi, kullun za su riƙa yi musu tarko suna fadawa ciki. To wannan ba komai yake sawa bawa ya tsinci kansa a cikin wannan mawuyacin hali ba, ya samu wato shaidan ya samu cikakkiyar dama a kansa ba irin saban Allah. Shine abin da malam yake cewa, ya ce wa yashtari'u alaihi shayatinul insi bima taqdiru alaihi min adahu fi ghaibatihi wa hudurihi. Shaidanun mutane su ma bayan shaidanu na aljanu wanda baya ganin su, amma su suna ganin shi, sun samu irin waccan dama tabbatar da shi da tsoratar da shi da sa masa damuwa da takaici a cikin zuciya da masa ingiza mai kan turuwa. To bayan su kuma shaidanun mutane su ma su samu cikakken iko a kansa, su samu cikakken iko a kansa bima taqdiru alaihi min adahu fi ghaibatihi, su riƙa cutar da shi da abin da za su iya cutar da shi a lokacin da baya nan, ba sa tare da shi, da kuma lokacin ma da suke tare da shi. Wa yashri'u alaihi ahluhu wa khadamuhu wa auladuhu, ba ma wani na nesa ba, a'a, hatta iyalinsa su samu damar cutar da shi, ‘ya'yansa su samu damar cutar da shi, ma'aikatansa ko hadimansa waɗanda suke ƙarƙashinsa su yi ta cutar da shi. Wannan duk yana daga cikin athar na ma'asiya wanda yake samun bawa, gwargwadon yadda bawa ya bawa shaidan dama ko ya kama hanyar iblis da aikata saban Allah, gwargwadon kuma irin wannan yadda wannan cutarwa za ta yawaita a kansa. In ya kasance ya ba da cikakken lokacinsa ga saban Allah, ya ba da cikakkiyar damarsa ga saɓawa Allah, to su ma za su samu cikakkiyar dama wajen cutar da shi. Gwargwadon yadda ya kusanci Allah kuma gwargwadon yadda zai riƙa ba wa kansa kariya, yana ƙara shigar da kansa cikin aminci. Saboda haka idan bawa ya kasance mai saban Allah ne, to sai ya ga ba daɗi, ba wai daga shaiɗanun aljanu ba, har ma daga shaiɗanun mutane, ba wai daga na nesa ba, har ma daga na kurkusa da shi, iyalansa da hadimansa da 'ya'yansa, wajiranihi da maƙotansa, hatta alhayawanul bahim, hatta dabbar da bata magana, hatta kurmar dabba wacce bata magana, zaka ga cewa zai ga cewa yana cutuwa da ita, yayin da ya kasance doki gare shi yana hawansa, ko raƙumi ne yake amfani da shi, ko wata dabba wanda yake sarrafa ta cikin bukatunsa, to zai riƙa ganin taurin kai, zai riƙa ganin tutsu, zai riƙa ganin ba yadda yake so ba. Allah ta'ala ya jarrabe shi. To ka ce hatta a abin hawansa, idan a yanzu ne yana hawa mota ko yana hawa babur ko yana hawa keke, Sai ya riƙa ganin ba da kullun ya tashi ga wannan matsala, gobe wannan matsala. Saboda haka kullun ga motarsa a gida amma zuciyarta tana gareji. Saboda haka kullun cikin abin nan ziriya yake yi zuwa ga kanikawa, yau a gyara nan, gobe can ya balle, yau a gyara can, jibi can ya lalace. To wannan duk zunubi na iya haifarwa da bawa wannan. Shi yasa ya ce qala ba'd salaf, wani daga cikin magabata wanda shine al-Fudail ibn Iyad, yake cewa inni la a'si Allah fa a'rifu dhalika fi khuluq imra'ati wa dabbati. Na kasance ina saba wa Allah, ko in na saba wa Allah nakan gane hakan ta hanyar canjin ɗabi'ar matata da zan gani da canjin ɗabi'ar dabbata da zan gani. Wannan a zamanin waɗancan bayan Allah na ƙwarai kenan, waɗanda suna iya gane cewa jiya sun saba wa Allah, ko satin da ya gabata sun yi sabo, ko watan da ya wuce. Amma a rayuwarmu ta yau, wanda kullum cikin saban ake baka tsautawa, in ma irin haka ta faru, ba ma za ka iya tantance wanda saban ne ya haifar maka da wannan ba. Shi zai iya tunawa cewa eh, akwai lokaci kaza da na yi sakaci iri kaza, akwai lokaci kaza da abu kaza ya faru wanda na tabbata wannan abun bai dace ba. Saboda haka nan da nan ya gaggauta tuba. Amma a yau ɗayanmu ba zai iya tunawa ba da gaggawa cewa wannan canjin da na samu wani saɓan Allah ne ya haifar min da wannan, saboda saɓo ne wanda yake hauhawa yana bibiyar juna, daga wannan sai wannan, daga wancan sai wannan, ba ƙaƙƙautawa. To irin wannan har ma ba za ka iya gane wani saɓan ba ne. Saboda haka su a wancan lokacin, saboda yadda halayensu suke masu kyau, zukatansu suke tsarkaka, sukan iya ganewa cewa eh, wannan abin da nake gani, ɗan canjin nan da nake gani ya faru ne a dalilin kaza da kaza da kaza. Shi yasa al-Fudail ibn Iyad yake cewa inni la'asi Allah fa a'rifu dhalika fi khuluq imra'ati wa dabbati. Wa kadhalika yashtari 'alayha awliya'u al-amr bil uqubati allati in 'adalu fiha aqamu 'alayhi hudud Allah. Hakanan waɗanda suke masu iko a kansa, waɗanda suke shugabanni, za su samu cikakkiyar dama ta yi masa uquba, waɗanda in sun yi masa adalci su tsayar masa da haddin Allah yayin da ya kasance saɓan da ya yi wanda ake tsayar da haddi ne a kansa. In ma abin ya so, in ma ya kasance ba masu adalci ba ne, to al'amarin ma ya yi muni har su kai ga zaluntar sama, su wuce ma tsayar da haddi a kansa. Saboda haka ko da shugaba bai tsayarwa da mai laifi hukunci akan laifinsa ba, Allah na iya jarrabarsa da wani azzalimi mugu ya yi ta gallaza masa, ya yi ta ainihin bakanta masa, ya yi ta cutar da shi, kuma duk a dalilin wannan saɓon Allah da yake yi. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Allah ya ce haka muke dora wasu azzalimai akan wasu su yi ta zalunta su. Su waɗancan azzalimai ne, su ma waɗannan zaluncin suka yi, sai Allah ya dora azzalimi akan azzalimi ya cuce shi. Allah ce bima kanu yaksibuna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na laifuffuka. Saboda haka koda babu shugabanni masu adalci waɗanda za su kamo mai laifi su yi masa hukuncin da ya dace da laifinsa, to sai Allah ya jarrabe shi da wasu azzalimai, wasu azzalimai shugabanni waɗanda za su riƙa gallaza masa, suna gasa masa aya a hannu, kuma babu yadda zai yi, wanda kuma duk a dalilin saɓan Allah ne ya jawo haka. Saboda haka saɓan Allah yana canza rayuwar bawa ko ya canza rayuwar al'umma, ya canza ta daga daɗi zuwa wahala. Qaryatun kanat aminatan, daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libas al-khawfi wal-ju'i bima kanu yasna'un. Saboda haka Allah ta'ala na iya juyawa al'umma ko wata ƙasa ko wata ƙabila ko wani yankin jama'a, Allah ta'ala ya juya musu halin da suke ciki na jin daɗi zuwa ga wani hali mara daɗi, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na laifuffuka, suna aikatawa na saɓan Allah. Duk wannan ba komai ne yake haifar da shi ba irin illa wannan.
Mala ya ce wa kadhalika tajtari'u alaihi nafsuhu fatata'assadu alaihi. Ce haka nan kansa, wato ransa ko zuciyarsa ita kanta za ta samu wata cikakkiyar dama a kansa, ta zama masa kamar zaki, wato ya kasa tankwara kansa da kansa. Ba ma wai shaidanu na aljanu ba, ba shaidanu na mutane ba, ba wasu mutane can na nesa ba ko na kusa, a'a, har shi karan kansa ya kasa dankwara kansa bisa ga aikata alkhairi. Yana ji yana gani ana kiran shi zuwa ga aikin alkhairi, amma ba zai yi ba. Ko da kuwa ran nasa yana so, amma kuma sai ya kasa tankwara ran nashi ta yi. Saboda me? Saboda abin da ya kasance yana aikatawa na saɓon Allah, Ubangiji ta'ala ya toshe masa duk wasu hanyoyin alkhairi. Shi yasa wani lokaci sai ka yi mamaki, sai ka ga wani Allah ta'ala ya bashi dukkan wata irin dama wacce zai yi ayyukan alkhairi wanda zai bar bayansa da kyau, a yi masa addu'a, sannan ya bar wata sadaka jariya, amma sai ka ga ko kaɗan zuciyarsa ba ta riya masa yi wannan aikin. Gashi dai ya tara abinda inda zai dakata da neman duniya har ya koma ga Allah, kai ba shi ba ma, watakila har 'ya'yansa, kai ba 'ya'yansa, har jikokinsa, wani ma har tattaɓa kunnensa za su ci su bar wannan dukiyar. Amma shi yanzu ga shi shekaru sun ja sun tafi, ɗan abin da ya rage tsakaninsa da kabarinsa ɗan taƙi kaɗan ne, amma ko kaɗan baya tunanin ya aikata alkhairi. Wataƙila kuma a daidai wannan lokacin za a kai masa tallar wani aikin banza, ka gan shi ya yi kane-kane a ciki, ya yi dumu-dumu wajen taimakon wannan. Sai ka yi ta mamaki, shi kuwa wannan me ya same shi? To kada ka yi mamaki, taƙila irin waɗanda Allah ta'ala ne yake toshe musu hanyar alkhairi saboda irin laifuffukan da suka yi ta yi masa. Saboda haka ba ma zuciyarsu ba za ta taɓa buɗuwa ba na taga ta aikata alkhairi. Za ka riƙa mamaki ka ce ina ma ni nake da damar da wane yake da ita, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza, amma shi gashi da damar ko a jikinsa, kuma sannan yana sarrafa wannan damar zuwa ga abin da zai ƙara cutar da shi, ya ƙara dirbiyar da shi. To ba komai yake jawo wannan ba, shine abin da mutum ya gina rayuwarsa akai na saban Allah. Shine mala ya ce wa kazalika tajtari'u alaihi nafsuhu fatata'assadu alaihi, ta zama masa kamar zaki, don haka ba zai iya juya ta ba, ba zai iya tankwara ta ba. Wa tastas'ibu alai, ta gagare shi. Falau aradaha li khairin lam tutawi'uhu, da zai nufe ta da aikin alkhairi ba za ta bada haɗin kai ba, ba za ta bashi haɗin kai ba. Walam tanqad lahu, ba za ta jayu gare shi ba. Wa tasuquhu ila ma fihi halakuhu, sannan kuma ta ja shi zuwa ga abinda halakarsa take a ciki. Sha'a am aba, ya ki ko ya so. Wato bayan ta ki bashi haɗin kai wajen aikata alkhairi, a daidai lokacin kuma ta riƙa jan shi zuwa ga aikata abinda halakarsa ce miraran a ciki, amma ka same shi dubu-dubu a cikin wannan. Wanda dai yana daga cikin asar, wato miyagun wato tasirin zunubi. To saboda yadda zunuban namu a yau suka yi yawa, har ma ba ma tantance waɗannan asar ɗin, har ma ba ma ganin su. Kamar yadda muka ce, magabata saboda abin nasu da sauƙi suna ganin asar ɗin, za su gane cewa wannan abin na yi laifi iri kaza shi ya ja min haka. To amma mu saboda yawan saɓan, har ta kai ma waɗannan abubuwan in suka faru ba ma gane cewa saɓanmu ne ya jawo mana. Za mu riƙa tunanin wasu asbab daban, ya riƙa ganin wani ne ya ja masa asara ce a dukiyarsa ya samu, ya riƙa ganin ai wani da wani shi ya ja mai na asara. Ba zai taɓa kawo maganar saɓan Allah ba. Za ka duk wani abin da zai same shi zai fassara shi ne da wani abu ba saɓan da yake wa Allah ba. Saboda haka zai riƙa ganin cewa to in ya toshe abu kaza, ya toshe abu kaza, ya toshe abu kaza, zai magance wannan matsalar, wanda kuma ba haka bane. Gyara halaye da kyautata alaka da samun kusanci ga Allah ta'ala shi zai gyara masa wannan matsalar. Shi ne amala yake gaya mana shinge ɗaya ne za ka shiga ka kuɓuta.
Ka shiga ganuwar Ubangiji, kasance a cikin ganuwar Ubangiji. To a lokacin ne ka samarwa kanka tsaro daga dukkan wani mai tunanin cutar da kai ko mai yunkurin halakar da kai. Mala ya ce wa zalika li anna ta'ata hisnur rabbi tabaraka wa ta'ala alladhi man dakhalahu kana min al-aminin. Wa zalika, saboda yadda al'amarin yake, li anna ta'ata, domin yawa Allah ta'ala biyayya, hisnur rabbi tabaraka wa ta'ala, shine ganuwar Ubangiji ta'ala, shine gurin da zaka shiga ka samu tsaro na Ubangiji ta'ala. Allazi man dakhalahu kana min al-aminin, wanda duk wanda ya shige shi to yana daga cikin amintattu. Fa idza faraqa al-hisna ijtara alaihi qutta'u at-tariq wa ghayruhum. Yayin da duk ya fito daga wannan ganuwar, to shikenan yan fashi sun samu dama cikakkiya a kansa. Hakanan sauran macuta su ma za su samu cikakkiyar dama a kansa. Inda zai gudu ya tsira shine ya koma zuwa ga Allah, nan ne gurin tsira. Fafirru ila Allah jami'an ayyuhal mu'min, fafirru ila Allah, ku ruga a guje zuwa ga Allah ta'ala. Ba abinda ba inda zaka je ka tsira. Allahumma la manja wa la malja minka illa ilaik. Babu gurin da bawa zai je ya fake, babu gurin da bawa zai je ya samu tsira sai zuwa ga Allah ta'ala. Mala yace fa idza faraqa al-hisna ijtara alayhi qutta'u at-tariq wa ghayruhum, wa ala hasab ijtira'ihi ala ma'asi Allah yakunu ijtira'uhu ala al-afati, yakunu ijtira'u hadhihi al-afati wan nufus alayhi. Mala yace gwargwadon yadda zai tsagalgale wajen yi wa saban Allah, haka nan waɗannan masifu su ma da waɗannan bala'ai da waɗannan rayuka za su samu iko a kansa. Gwargwadon yawan saban Allahnsa, gwargwadon irin power da za su samu. Yana rage saban Allah, power suna raguwa. Yana kusantar Allah, yana ƙara nisantar su. Da ya shiga ganuwar Ubangiji ya samu kubuta daga gare su. Amma matukar yana cikin saban Allah, to a waje yake, kuma babu masu taimaka masa, ba wanda zai taimaka masa. Mala yace wa laysa lahu shay'un yaruddu anhu, ba shi da wani abin da zai bashi kariya, da zai kare shi. Fa inna dhikrallahi wa ta'atahu was sadaqata wa irshad al-jahili wal amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkari wiqayatun taruddu 'ala al-'abdi. Mala yace domin ambatan Allah da kuma yi wa Allah da'a da sadaka da dukiya da ilmantar da jahili da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, waɗannan su ne wiqayatun taruddu 'anil 'abdi, su ne garkuwa da za ta kare bawa. Wato waɗannan ayyuka da ire-irensu su ne abin da za su yi wa bawa kariya. Yayin da ya rasa su, to ya zama ba shi da wata kariya. Mala yace bi manzilatul quwwa allati taruddu al-marada wa tuqawimuhu, kamar misalin wato garkuwar jiki ne da take jikin bawa, wacce take mayar masa, take kare shi daga cututtuka, take yakar cututtukan da za su kawo masa hari. Kamar yadda kowa ya sani, Allah ta'ala ya dasa garkuwar jiki a jikin kowane ɗan adam, wanda idan wannan garkuwar jikin ta kasance lafiyayya ce, to dukkan wata cuta da zai shaƙa ko zai sha, to wannan garkuwar jikin za ta yaƙi wannan cutar, ba za ta ba ta dama ta yi masa illa ba. To haka ayyukan da'a suke, haka biyayya ga Allah take, garkuwa ce ga bawa daga dukkan wani mai nufinsa da sharri, sawa'un cikin mutane ne ko cikin shaidanun aljanu nake. Fa idza saqatat alquwa ghalaba waridul marad fa kana alhalak. Ce duk ran da sanda aka rasa wannan garkuwar wacce za ta kare bawa, to shikenan wannan rashin lafiyar kuma da za ta danka ko shi sai ta yi ƙarfi, ta yi rinjaye, daga nan shikenan sai a halaka. To haka bawa yake da shi da wato tsakaninsa da ubangijinsa da kuma shaidanu. Shiga cikin da'ar Allah ta'ala shine bawa kansa kariya. Yayin da ya kasance ya rabu da da'ar Allah, to shikenan ya bijirar da kansa ga abokan gabansa waɗanda a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za su yi nasara a kansa.
Mala ya ce fala budda lil abdi min shay'in yaruddu anhu, dole ne bawa ya nema wa kansa abin da zai kare kansa daga waɗannan bala'ai. Fa inna mujibas sayyi'ati wal hasanat, fa inna mujibas sayyi'ati wal hasanat yatadafa. Domin abin da kyawawan ayyuka, munanan ayyuka, da abin da kyawawan ayyuka, wato abin da ke abin da mujibas sayyi'at, abin da munanan ayyuka suke haifarwa da abin da kyawawan ayyuka suke haifarwa, to suna karo da juna. In kai kyakkyawan abu, to zai haifar maka alkhairi a rayuwarka, zai haifar maka nutsuwa, zai haifar maka da kwanciyar hankali, za ka yi rayuwa mai kyau. Wannan shine mujab na alhasanat. As-sayyi'at, mujab ɗinta, abin da take haifarwa shine za ta haifar maka da qalaq, da damuwa, da waswasi, da rashin kwanciyar hankali, da baƙin ciki. To yayin da bawa ya kasance yana yin ayyukan ƙwarai yana kuma saban Allah, to abubuwan da wannan aikin saban Allah zai haifar da wanda wannan za su riƙa wato kokawa da juna ne. To kaga wanda ya fi yawa shi zai fi rinjaye. Idan ya zama da sayyi'at ɗinsa sun yawa, sai su bige abin da hasanat ɗin suke so su haifar masa a rayuwarsa. Idan kuma hasanat ɗin ne suka fi yawa, to sai su kokawa, sai su kayar da abin da waɗancan sayyi'at ɗin suke haifar masa a rayuwarsa. Wa yakunu al-hukmu lil ghalibi kama taqaddam. Saboda haka wanda ya fi rinjaye shine ƙarshe zai zama ya cinye. Wa kullama qawiya janibul hasanati kana ar-raddu aqwa. Duk sanda ɓangaren hasanat, ayyukan alkhairinsa, ya ƙarfafa, to raddin, wato kariyar da zai samu, ita ma za ta ƙara ƙarfi. Kamar sojoji ne, duk sanda ya kasance kana da isassun sojoji a fagen daga kuma masu tirenin waɗanda suke sun san abin da suke, to kana samun sa tsammanin cin nasara akan abokin faɗanka. Yayin da kuma naka sojojin naka kasance masu rauni, ko a'a suka zama ba su da yawa, wancan kuma abokin gaban naka yana da sojojinsa masu ƙarfi, masu yawa, to babu shakka galaba tana ɓangarensa. To shi ne ya ce fa inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu, domin Allah ta'ala shi ne yake kare waɗanda suka yi imani saboda imaninsu. Saboda imaninsu Allah ta'ala yake yin difa'i gare su, yake kare su. Kariya a nan ba wai da kawai kariya ta mutum ɗan uwanka mutum ba, a'a, kariya daga komai ma, dukkan wani abin da zai cutar da kai Allah ta'ala yana kare ka. Inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu. Mala ya ce wal imanu qawlun wa amal. Tunda Allah yana kare waɗanda suka yi imani, to menene imani? Magana ce da bawa zai furta ta, sannan kuma a ganta a aikace. Wannan shine imani, ba wai kawai da baki ba ya ce shi mumini ne, da baki ya ce shi musulmi ne. A'a, a ga alamar imanin da musuluncin a tattare da shi a aikace. Wannan shine ake cewa imani. Fa bihasabi quwwatil imani yakunu daf'u, gwargwadon ƙarfin wannan imanin, gwargwadon kariyar da zai samu. Saboda haka kowane mumini yana samun iya kariyar da yake samu gwargwadon imaninsa, gwargwadon ƙarfinsa. Wallahu almusta'an, Allah shine abin neman taimako.
ومن عقوباتها أنها تكون العبد أحوج ما يكون إلى نفسه، فإن كل أحد يحتاج إلى معرفة ما ينفعه وما يضره في معاشه ومعاده، وأعلم الناس أعرفهم بذلك على التفصيل، وأقواهم وأكيسهم من قوي على نفسه وإرادته فاستعملها فيما ينفعه وكفها عما يضره. وفي ذلك تتفاوت معارف الناس وهممهم ومنازلهم، فأعرفهم من كان عارفا بأسباب السعادة والشقاوة، وأرشدهم من آثر هذه على هذه، كما أن أسفههم من عكس الأمر. والمعاصي تكون العبد أحوج ما كان إلى نفسه في تحصيل هذا العلم وإيثار الحظ الأشرف العالي الدائم على الحظ الخسيس الأدنى المنقطع، فتحجبه الذنوب عن كمال هذا العلم وعن الاشتغال بما هو أولى به وأنفع له في الدارين. فإذا وقع مكروه واحتاج إلى التخلص منه خانه قلبه ونفسه وجوارحه، وكان بمنزلة رجل معه سيف قد غشيه الصدأ ولزم القرابة، بحيث لا ينجذب مع صاحبه إذا جذبه، فعرض يريد قتله، فوضع يده على قائم سيفه واجتهد ليخرجه فلم يخرج معه، فدهمه العدو وظفر به. كذلك القلب يصدأ بالذنوب ويصير مثخنا بالمرض، فإذا احتاج إلى محاربة العدو لم يجد معه منه شيئا. والعبد إنما يحارب ويساوم ويقدم بقلبه، والجوارح تبع للقلب، فإذا لم يكن عند ملكه قوة يدفع بها فما الظن بها؟ وكذلك النفس، فإنها تخبث بالشهوات والمعاصي وتضعف، أعني النفس المطمئنة، فإن كانت الأمارة تقوى وتتأسد، وكلما قويت هذه ضعفت تلك، فيبقى الحكم والتصرف للأمارة. وربما ماتت نفسه المطمئنة موتا لا يرتجى معه حياة ينتفع بها، بل حياته حياة يدرك بها الألم فقط. والمقصود
Malam ya ce: wa min uqubatiha annaha takhunu al-'abda ahwaja ma yakunu ila nafsihi. Wato yana daga cikin uqubobin saban Allah da zunubi, wanda ita ce uquba ta 44, annaha takhunu al-'abda ahwaja ma yakunu ila nafsihi. Wato zunubi zai wato ha'inci bawa yayin da yafi kowane lokaci bukatuwa zuwa ga kansa. Yayin da yake da bukatuwa zuwa ga kansa, a yayin nan zai ga cin amana da wannan zunubin zai haifar masa a rayuwarsa. Fa inna kulla ahadin muhtajun ila ma'rifati ma yanfa'uhu wa ma yadurruhu fi ma'ashihi wa ma'adihi. Saboda kowane ɗaya, kowane mutum mabukaci ne zuwa ga ya san abin da zai amfane shi da abin da zai cutar da shi a rayuwarsa ta duniya da rayuwarsa ta lahira. Kowa mai bukatuwa ne zuwa ga wannan: menene zai iya amfana a duniya, menene kuma zai iya amfana a lahira, menene idan ya yi shi zai cuta a duniya, menene kuma idan ya yi shi zai cuta a lahira. Duk bawa mabukaci ne zuwa ga sanin haka. Wa a'lamun nasi a'rafuhum bidhalika ala tafsili. Don haka wanda yafi kowa ilimi cikin mutane shine wanda yafi kowa sanin abin da zai amfane shi a duniyarsa da lahirarsa, ya aikata shi. Yafi kowa sanin abin da zai cutar da shi a duniyarsa da lahirarsa, ya kauce masa. Wannan shi yafi kowa ilimi. Wa aqwahum wa aqyasuhum man qawiya ala nafsihi wa iradatihi. Wanda kuma yafi kowa ƙarfi, yafi kowa hankali cikin mutane, shine wanda Allah ta'ala ya bashi ƙarfi bisa ga kansa da niyyarsa da zuciyarsa. Wato yafi ƙarfin zuciyarsa, yafi ƙarfin abin da ransa yake so, yafi ƙarfin iradarsa. Fasta'malaha fi ma yanfa'uhu, ya aiwatar da zuciyarsa cikin abin da zai amfane shi. Wa kaffaha amma yadurruhu, ya tsare, ya hana zuciyarsa aukawa cikin abin da zai cuce shi. To wannan shi yafi kowa ƙarfi cikin mutane, shi yafi kowa hankali. Ƙarfinsa da hankalinsa shine ya yi ƙoƙari ya tirsasa zuciyarsa, ya tirsasa kansa wajen aikata abin da zai amfane shi a duniya da lahira, ya tirsasa zuciyarsa, ya tirsasa kansa wajen kaucewa abin da zai cutar da shi duniya da lahira. To wannan shi yafi kowa ƙarfi, shi yafi kowa hankali da wayo. Wa fi dhalika tafawatat ma'arifun nasi wa himamuhum wa manaziluhum. To a cikin wannan ilimin mukan mutane suna fifitar juna, na wani ya fi wani. Saka ba ɗaya ake ba wajen sanin abin da zai yi amfani da sanin abin da zai cutar. Wani ya fi wani sanin abin da zai amfane shi da abin da zai cutar da shi. Sannan mutane ba ɗaya suke ba wajen tirsasa wa kansu aikata abin da zai amfane su da tirsasa wa kansu barin abin da zai cutar da su. Ba ɗaya suke ba, wani ya fi wani anan. Fa'arafuhum man kana arifan bi asbabi sa'adati wa shaqawa. Wanda yafi kowa ilimi, yafi kowa irfani, shine wanda yafi kowa sanin hanyoyin da za a bi bawa zai bi ya samu arziki na duniya da na lahira. Ya san asbab, abubuwan da suke jawo shaƙa'i, tsiyacewa ta duniya da lahira. Wa arshaduhum man athara hadhihi ala hadhihi. Wanda kuma yafi hankali, yafi nutsuwa, yafi kamala a cikin mutane shine wanda ya zabi wato abinda zai amfane shi, Ya zaɓi bin hanyoyin da za su kai shi ga sa'ada ta duniya da lahira, ya bar abin da zai cutar da shi duniya da lahira. Wannan shine yafi shiriya, yafi hankali. Kama anna asfahahum man akasa al'amra, kamar yadda wanda yafi kowa wauta shine wanda ya juyar da al'amarin, ya zaɓi abin da zai cutar da shi duniya da lahirarsa, ya bar abin da zai amfana da shi duniya da lahira. Wannan shine miƙiyasi, shine ma'auni, wato ma'auni na gane wanda ya fi ilimi, na gane wanda ya fi hankali, na gane wanda ya fi ƙarfi, shine sanin abin da zai amfanar da kai a rayuwarka ta duniya da ta lahira, da ƙoƙarin aiwatar da wannan, barin abin da zai cutar da kai duniya da lahira da ƙoƙarin kauce masa, tirsasa wa zuciyarka akan haka. A nan ne ake gane mutumin da ya fi ilimi, ake gane mutumin da ya fi hankali. Amma ba wai wanda ya fi kowa sanin ya za a samu kuɗi ba, ko ya fi kowa sanin ya za a ci zaɓe. Wannan ba wai shi ne ya fi kowa hankali ba ko ya fi kowa ilimi. A'a, wanda ya fi kowa sanin asbabu shaqa, asbabu sa'adati wa shaqa, man kana a'rafa bi asbabi sa'adati wa shaqa. Wannan shine ma'aunin, wannan shine ma'aunin. Kuma wanda ya san dalilin saukarsa ko saukar da shi doron ƙasa, samar da shi a doron ƙasa, me yasa Allah ta'ala ya yi shi, ya halicce shi, ya halitta masa dukkan waɗannan manya-manyan abubuwan da yake gani wanda suke masa hidima ba ƙaƙƙautawa, dare da rana da kai komansu, taurari da ruwan sama da tsirrai da yake fitar masa. Menene hikima, menene sababin da Allah ya sa ya yi masa shi? Gashi a cikin halittun Allah ɗan ƙanƙani ne in ka kwatanta shi da sauran manya-manyan halittun da suke kewaye da shi, ɗan mitsitsi ne, ɗan tsugulutu ne. Amma kuma Allah ta'ala ya sakhara masa, ya hore masa dukkan waɗannan abubuwa su zama masu yi masa hidima. Wa sakhara lakum ma fis samawati wa fil ardi jami'an min. Duk abin da ke sama da ƙasa Allah ya ce ya hore maka sun amfanar da kai, kai ɗan adam. Me ya hikimar da ta sa yayi maka haka? Ka san wannan hikimar, ka yi ƙoƙarin kiyaye ta. Shine alamar kai mutum ne mai hankali, shine alamar kai mutum ne wayayye wanda ka san rayuwa. Amma yanzu da yake al'amarin ya juye, hankulan sun gurɓace, wanda ya fi fitsara, ya fi shaƙiyanci, sai a ce da shi shine wayayye. Saboda haka sai a ce akwai ƙasashen da suka waye. In ka tambaya ina ne ƙasashen da suka waye, shine ƙasashen da ake halatta zina, ake halatta shan giya, ake halatta riba, ake halatta ɗaya ya zagi ubansa ya saba masa, ake halatta dukkan wani abin da ka san Allah ya haramta. Aka ba wa kowa damar ya yi rayuwarsa yadda ya ga dama. Sai a ce to waɗannan su ne ƙasashen da suka waye. Mu ma haka muke cewa, shi ƙasashen da suka waye. Ƙasashen da ba su waye ba ko wanda bai waye ba su ne ƙasar da ake sallah akai-akai, ake gina masallatai, ake yi wa yara tarbiyya, ake cewa mata su sa hijabi. Waɗannan ba su waye ba. To kaga hankali ya gurɓace, hankali ya lalace. Wato kamar mutumin da ya sha wani abu ne ya bugu a lokacin, abin da ake ganin daidai shi ba shi yake ganin daidai ba. Lokacin da mutanen Annabi Lut suka kawo wa baƙinsa farmaki, bayan ya gargaɗe su, ƙarshen maganar da ya gaya musu: alaysa fikum rajulun rashid? Ba mai hankali a cikinku? Ba mai hankali a cikinku? Allah ta'ala ya gaya masa cewa a haukace suke. La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Suna cikin maye, suna cikin ɗimuwa. Wannan abin da suke yi na saɓan Allah ya zautar da hankalinsu. To shine nan mala yake gaya mana mizani na sanin wanda ya fi kowa hankali da wayo da wayewa, shine wanda ya fi sanin asbabu sa'adati wa shaqa. Me zai yi ya rabauta a duniya, me zai ya rabauta a lahira.
Ya kiyaye wannan, to wannan shi yafi kowa, shine aqalun nas, shine arshadun nas. Wanda kuma duk ya saba ma wannan, to shine asfahun nas, shi yafi kowa wauta. Amma da yake al'amari ya lalace, shi wawan shi yake ganin shine mai hankali, masu hankalin su ne wawaye. Idza qila lahu aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha, lace ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Wai sahabban annabi su ne wawaye wanda ba su waye ba. Yanzu sai mai imani kamar yadda waɗannan wawayen kawai an zo an yi wasa da hankalinsu, kawai an sa sun yadda da wani abu gaibi, abinda baka gani ba, ga abu karara kana gani na jin daɗi, ka bar shi ka kama wani abu wanda yake gaibi. Saboda haka su ne wayayyu. Allah ya ce ala innahum humus sufaha. Ka duba taukidat da Ubangiji ta Allah ya sanya a cikin jumla, mu'akkidat. Ala taukidi ne, adatu tanbih ce ta biya littaukid. Ala ga inna, sannan innahum humus sufaha, sannan aka kawo wani abin da damirul fasli wanda shi ba yana nufin taukidi. Humus sufaha, wato kamar ba wani wawa da ya kai waɗannan. In kana neman wawa na ƙarshe ka samu waɗannan, su ne wawayen ƙarshe. Amma walakin la ya'lamu, ba su sani ba. To shine mala yake cewa wal ma'asi takunu al-'abdu ahwaja ma yakunu ila nafsihi fi tahsil hadha al-ilmi wa ithar al-hadd al-ashraf al-'ali ad-da'im 'ala al-hadd al-khasis al-adna al-munqati. Yace saban Allah suna ha'intar bawa yayin da yafi kowane lokaci bukatuwa zuwa ga kansa, ga zuciyarsa, wajen ya samar wa kansa wannan ilimin, shine al-ilmu bi asbabi sa'adati wa asbabi shaqa, wa ithar al-hadd al-ashrafi, ya zaɓa wa kansa rabo mafi girma, mafi daraja, al'ali mafi ɗaukaka, ad-da'imi, rabo wanda yake na dindindin, ya zaɓa wa kansa wannan, ya fifita wa kansa ala al-hadd al-khasis al-adna, akan wani rabo la kaskantacce, abin nan al'adna wanda yake na ƙasa sosai, al-munqati wanda yake mai yankewa. To a daidai da lokacin da yake son zuciyarsa shi kansa ya fahimci ilimin da zai kai shi zuwa ga sanin asbabu sa'adatu wa shaqa, a lokacin saban Allah zai ha'ince shi, ya hana zuciyar shi ƙoƙarin neman wannan ilimin. Saboda haka ba zai iya tirsasa zuciyarsa ba zuwa inda ake karanta Alkur'ani, ba zai iya tirsasa zuciyarsa ba zuwa inda ake karanta hadisan manzon Allah, ba zai iya tirsasa zuciyarsa ba ta tambayi abin da bata sani ba, ba zai iya tirsasa zuciyarsa ba ta yi ƙoƙarin bibiyar abin da ta jahilta, ba zai iya sa zuciyarsa ta yi wannan ba a yayin da yake buƙatar ya samu kuma wannan a rayuwarsa. To kaga me ya ja masa? Saɓan Allah da yayi yawa ya toshe zuciyar tashi, ba zai iya yin haka ba. Fatahjubuhu dhunubu an kamali hadha al-ilmi, saboda zunubai su sa masa shamaki, ba zai kai ga samun wannan ilimi cikakke ba. Wa an al-ishtigali bima huwa aula bihi wa anfa'u lahu fi ad-darain, ba zai iya shagalta da abin da yafi cancanta ya shagalta da shi ba, abin da zai amfanar da shi a duniya da lahira. Malam ya ce fa idza waqa fi makruhin, idan ya fada a cikin wani abu mara daɗi, wani abu mara kyau, wahtaja ila takhallus minhu, ya buƙaci ya kuɓuta daga wannan abu mara daɗi, khanahu qalbuhu wa nafsuhu wa jawarihu, zuciyarsa da kansa da gaɓoɓinsa duk sai su ha'ince shi, su ci amanarsa, su ƙi ba shi haɗin kai wajen ya samu hanyar kuɓuta daga wannan makaruhi. Wa kana bi manzilati rajulin ma'ahu sayfun qad ghashiyahu al-jarab, aka yake anaka qad ghashiyahu sada'u, qad ghashiyahu al-jarab, jarab din shine sada'u din. Wa kana bi manzilati rajul, sai ya zama kamar mutum ne wanda gashi yana da takobinsa, amma takobin yayi tsatsa, wala zima qirabahu, yana cikin kubansa, Ba a fitar da shi ba daɗe lokaci mai tsawo, ya yi tsatsa ya dankare a ciki, bi haythu la yanjazibu ma'a sahibihi ijaza zabahu, ta yadda in mai shi yayi ƙoƙarin zaro shi lokacin buƙata ba zai fito daga cikin kubansa ba. Fa'arada lahu aduwwuhu yuridu qatla, yana tsaye da takobinsa a cikin kubansa a tsaye, sai maƙiyinsa ya bijiro masa yana nufin kashe shi. Fa wada'a yadahu ala qa'imi sayfihi, shi kuma ya ɗora hannunsa akan wato hannun abin din takobinsa, akan hannun takobinsa. Wajtahada li yukhrijahu, yayi iya ƙoƙarin sa ya fito da takobin. Falam yakhruj ma'ahu, amma takobin ya fitowa. Fadahamahu al'adu wa zafara bihi, maƙiyinsa ya cin masa ya kuma ci nasara a kansa. Wato to haka bawa yake tare da zuciyarsa da gaɓoɓinsa da ransa. Yayin da ya je ya saɓan Allah, to zuciyar tana tsatsa, kamar yadda wancan takobi ya yi tsatsa a cikin kubansa. Yayin da ya ga wani abin da ya same shi mummuna, yana ƙoƙarin ya koma ga Allah, to zuciyar kuma sai ta ƙi ba shi haɗin kai, saboda ta yi tsatsa, ta daskare. Ya saba da abin da yake sharholiya ne a rayuwarsa da saban Allah, ba zai iya bari ba. Gashi yana cikin cutuwa, amma ba zai iya dainawa ba. Za ka ga irin wannan ga wanda suke masu wanda suka kai matuƙa ga shan taba ko shan giya ko shan kayan maye. Gashi yana cikin wani hali, ana gaya masa cewa, yana zuwa likita yana gaya masa cewa sai ka daina shan taba, ƙodojinka za su daina aiki nan ba da daɗewa ba, abin da ya rage na aikinsu bai fi 20% ba. Saboda haka ka kiyaye 20% ɗin nan ka ci gaba da rayuwa, amma daga ciki sai ka daina shan taba, ko sai ka daina shan giya, ko ka daina shan ƙwayoyi. Ga shi dai ga abin da zai halaka shi gadan-gadan, ya yi ƙoƙarin tirsasa kansa ya bar wannan saɓon, amma ya kasa. Saboda haka haka maƙiyin nasa zai ci karo, haka cutar za ta galaba a kansa ta halaka shi. To haka saɓon Allah yake wa bawa. Haka yana daga cikin athar ɗinsa. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan insha Allah sai karatu na gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.